Abubuwa suka yi ta yawa, to ana son a dawo a sake maimai, sai a gane guraren da aka yi kuskure a jona. To mafiya yawa bi wannan ƙa'idodin. Wato shi muridi labudda ma'a rasuli summa maulahul ali. Muridi ya zamo shehinsa da yake tafiya da shi a cikin Allah, to ya zamo shi ne wanda zai ja ka ka gane gashi nan. Walaysa lil muridi ghayra zalwali ma'a rasuli. Sannan sai zamo ma'ar rasuli summa maulahul ali. Mama ka kai fadan manzo Allah, shikenan ka isa. Dama rikicin ya za a yi a kai ka fadan manzo Allah ne. Kana zuwa fadan manzo Allah ka kai. Eh, domin an yi handi over, wali ya yi handi over ka a hannun manzo Allah, to shikenan ka zamo daga cikin yardaddu, domin duk aikinka aikin irin na waliyin za ka zamo. To shiga wannan fagen shine asalin riba. Allah kai mana. Wa qala ba'da hazal kalami, shine dalilin da muka yi maganganu akai jiya. Eh, shi muridi sadiki ya taƙaitar da kowa sai ƙuduwansa guda ɗaya. Me ƙuduwa? Shine shehinsa. In an ci ƙuduwa, abun koyi, eh, kai abun koyinka. Ba za ka ɗauki komi a wajen kowa ka kalle shi ba, sai ka gama da shi tukuna. Sai ka gama, kuma ba za ka iya gamawa da shi ɗin ba. In dai shehin ne, saboda duk abubuwan da zai fito maka ne, ba tsananin aikinka ba ne, a'a, inaya ce take zuwa. Inaya ce, za ka iya yin aiki mai yawa, amma aikin bai karbu ba, saboda ko menene cikin aiki, to sai fa ka samu inaya na Ubangiji, ka dace. Yin alaulanka ba shine alaulanka ba, domin alola ai muna koyi ne da alolan iyayenmu aksari. Sallah ma muna koyi ne da sallan iyayenmu aksari. Ko azumi ma muna koyi ne da azumin iyayenmu aksari. To amma ka san shi, ka san alolan a addinance, ba na ka gane babanka yana yi ba, a'a, ka san shi a addinance. Eh, ka san sallan a addinance, ka san azumin a addinance, ma'ana za ka iya fitar da wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne. In ba za ka iya ba, kaga a cakuɗe kawai kake yi, ba za ka iya bambance wannan farilla ba ne, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne, ba za ka iya ba. To kawai kana yi ne, kana yi ne. To kaga idan kana alola, ka san da yawa ai akwai mutanen da a alola kawai inda za ka tambaye su ba za su san bambancin yaya abun yake ba. A alola wani yana ganin wanke hannu haka farilla ne da yawa, da yawa, amma ba farilla ba ne. Sai wanke lokacin da za a wanke wannan zuwa nan shine farilla. Idan ka wanke nan zuwa nan, lama ne, ka bar lama. Eh, amma in za ka wanke hannu, misali za ka wanke daga nan zuwa nan har kan yatsa ne. Amma in ka wanke iya daga dantse zuwa gwiwan ainai ne, ruku nan, kana cikin garari.
To an sani ba a sani ba aksari. Eh, to kaga ya zama lama. In mutum kuma ya alwala da in yayi sallah da lama, ya sallah take? Shi yasa sunna take maimayewa kujeran farilla, mustahabi take zama. Shi yasa da ka sunnatun mustahsanatun, sunnatun mustahabatun, gashi nan dai da yawa wanda, amma ka keke da keke ka san kai alola kaza, za ka iya alola bugu ɗaya, ka san abin da ake nufi. Za ka iya yin ɗai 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 duk, amma me yasa ake yin biyu, me yasa ake yin uku? Irin wannan. In ka koya ne ka gani a wajen iyayenka suke yi, to akwai kuskure tunda baka bambance ba. Amma idan ka riga ka sani, ka sani. Saboda haka abin da nake gani, kiyayewa da sani na yi abin da yake kan abin da nake kai, alhamdulillah za a samu dacewa. Allah ya kiyaye. Waƙala ya faɗa ba da hazal kalami, bayan wannan magana, ƙala Shekh Jibril Harmabazi rahimahullah ta'ala, wai ta'ayyanu, yana ayyanawa rabdul qalbi bi shehi, rab ka ta yadda zuciyanka da zuciyan shehin, min ɗariƙil idarati, na hanyar idara sani, wal muhabbati da soyayya. Yin haka ka san abun a idarance, ka san abun a soyayya. Kana son shehi ne saboda kana ganin shi waliyin Allah ne, kana son waliyi ne saboda shi na Allah ne. To kaga tsantsansa kenan. Man walali waliyan li ajali annahu waliyi, wanda ya so, wanda ya jibinci lamarin waliyina dan yana ganin shi a waliyi, istafaituhu, Allah ya ce na zaɓe ka, wata khastuka waliyan, na sa ka kai ma ka zamo wali. Mujarradin abin ake nema, mujarradinsa. In ka yi tafi akan wannan, to za ka sami garaɓasa wanda abubuwa Allah zai yarda da kai da yawa, za a tsare maka abubuwa da yawa. Shaidan ba zai iya zuwa ya tunkari ka yadda ya ga dama ba, amma Allah yana sa inayensa a kanka, inayensa a kanka. Fata'alam, ka sani, annaka fi himayatihi, kana cikin kiyayuwansa shi shehin, ka san kana cikin kiyayuwansa, wa wulayati, ka san kana cikin wulayarsa. Sannan wa zilli ri'ayati, ka san kana cikin ƙarƙashin luransa shi shehin naka, ka san haka fi jami'il awqati, cikin dukkan lokatayyanka. Fatamassak, to sai ka yi riƙo fi hazi ɗariƙati, da wannan ɗariƙan, bi amrihi, da horonsa, in ya ce kai kai, wayar shadihi, da kuma shiryarwansa, in ya ce binan ka bi. Wallahu ta'ala ya hafazu auqatika, to Allah zai kiyaye lokacin yanka. Eh, in dai zai saka yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza. Dama amru da nahyu shine sirrin alqur'ani. Kayi ka bari, a ce ka yi ka yi, a ce ka bari ka bari. To in Allah ya yarda, bi iznillahi mutum ba zai kauce ba, zai samu tangarɗa da yawa ba. Amma a ce ka yi, ka ce kai fa kana ganin, a ce ka bari, ka ce to a bari ka ƙarasa. To wannan ba maganan shehi ba ne, ba shehinka ba ne, domin kai ne kake ba Ba kai ne kake ɗaukan shawaransa ba, shi kai kake son ka zamo kai ne za ka juya yadda akalanka. Kaga nafsu da shaidanu za su maka ƙarfi, ne za su maka ƙarfi. Amma idan aka umarce ka abu ka yi, ko da kana ganin kuskure ne kai, to za ka bar abin, za ka yi abin, ko da kana ganin kuskure ne. Shine dalilin fa khata'un li shehin aqawmu aliyaqu min al muridi inda man aqal. Da kuskuren da zaka ga shehin kan yayi, aqawmu shine mafi tsayawa, wa aliyaqu shine mafi dacewa inda man aqal, ga wanda yake da hankali. Eh, a ce kai ka ce gaskiya sai ka ƙarasa wani abu tukuna, ko kuma ka amsa ka canza, ba shehinka ba ne. Yawwa, to in ka samu haka, wa hawalika, ka kiyaye, za ka samu kiyayuwa da halayenka bi wasiɗatihi, da wasiɗin shehin ne. Wasiɗin shine mai guiding ɗinka. Eh, domin shi waliyi ko shehi dalun mai nunawa mutum yadda za ka yi ne, ba wai shi ne abin yake zuwa wajen shi ba. Yana da kamisho ne cikin ya nuna maka aikin alhairi, kai ma za a baka. Shi ne yana da kamisho ne a kanka, an nuna maka aikin alhairi, kai ma za ka samu wani abu, amma ba wai shi abin ake tattara ladan a bashi ba. Hadisin manzo Allah ya nuna man dalla alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya nunin aikin alkhairi kaman shi ya aikata. Wa yakunu batinuka, baɗininka ya zamo mutawajjihan ilayhi, tana fuskanta zuwa ga shi shehin naka. Fal asulu, abin da ake nema asali, ittisalul baɗini, shine baɗininka ya zamo ya sadu, baɗininka ya zamo ya sadu, bi ma'ana kun shaƙu, kana ganin sa kamar yadda kake son matar da za ka aura. Zuciyarka ta yi mu'alla, ta yi ta'aliki da shi wajen soyayya. Eh, kana ganin sa kawai kamar duk motsinka yana ganin ka, kana ganin shi, ko da yana nan ko baya nan. Eh, to in ka samu haka, to wannan shine inaya take janka, ba a rabuwa da kai a ko ina, sai ya zamo kana cikin tafiyan abin da ake buƙata. Kuma falasul bani waƙotun rabidati, da ƙarfin nan na rabida na haɗa tsakanin son ka da shehinka, hatta har lauƙa ma'arwa auliya, da za a samu ruhin waliyai ko bi tunanika bi anatika, da za a samu lauƙama, hatta lauƙama arwahal auliyai, da za a samu ruhin waliyai bi anatika dan taimakonka, wa tarbiyatika, da tarbiyanka, wa radu an yan sarifu fika, suka so su yi wani motsi da kai su canza ka, waliyan la yumkinuhum, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Eh, su zo dan kar a cire ka daga wannan gurin, dan akwai kallon da za a yi maka sai an gigita ka, saboda kowa da irin jazbarsa, kuma kowa da kasuwancin da yake neman ya ja a wajen Allah. To in aka nema a yi maka haka ba zai ba. Li Allah tasiru min qibal muzabzabina baina zalika, dan kar ka zamo muzabzaban, kai ba nan ba, kai ba a can ba, wannan ya zo ya yage ka, wannan ya zo ya yage ka, kamar wata karuwa. To ba a bukatan haka. So ake matakka matakka ce. Matakka matakka ce, Mijin mata, mijinki mijinki ne, haka. Rabiɗa kenan na gaskiya. Amma in akwai karkace karkace, wannan ba a yarda da shi ba. Daidai yake da mutum ya zama muzabzabi na bayin zalika, la ilaha wa la wa la ilaha wa la. Allah ya kiyaye.
Ma'anar ce idan mutum kar ya zama yana da shehi ya bi wajen wani shehin zai neman wani al'amari ya a shehinsa.
Kar ya haka. Eh, shehin ya zamo yadda ka ji na faɗi hakan, ya zamo shi ne kawai mataka dai mataka ne kawai.
Na gaskiya ne.
Eh, in ba haka ba to me za ta zamo muzabzaban?
Gaskiya.
Ita ba matan wancan ba, ita ba matan wannan ba. Me aka yi?
Barna.
To haka ruhi yake a wajen Allah.
Allah ya saka.
Wakala ya faɗa, ila hazal kalamu, ya faɗa wannan maganar. Wa min sharɗil muridi, yana daga cikin sharaɗin muridi, Allah ya yabka fi nafsi miqdaran, kar ya zamo a cikin ran muridi yana da wani miƙidari, wani abu wanda ba na shehin ba, da kulli shehin illa li shehi hasatan. Komi kamar dai yanda na faɗa kawai, shine iya gaskiyan so, shine iya gaskiyan yarda. Yawa mataka na inda muridi, duk lokacin da ya kasance muridi tattalau ila shay'in akhara, yana shinshine shinshine, ka je wajen wannan kana ne, ka je wajen wancan kana, fala tasfu muhabbatahu, ai soyayya bata inganta ba. Eh, ka auri mata kana santa, ita kuma tana son wani, ya kai
Ba gaskiya ne.
haka abin yake ba. Eh, to shi kuma wannan soyayyan na gaskiya tsantsa ake nema. Saboda haka ta ina za a samu natsuwa a zuciyarsa, ko ta yaya zai yi ya natsu da ita, ta ina? Ba zai yi ba. To haka abubuwan ke. Wala yanfuzul qawlu, babu wani abin da zai zartar fi a ciki. Wala yasta'adu badinahu, ba yadda za a yi tattali a baɗininsa lisriyati halin shehi, ya samu naso na wannan shehin. Saboda idma'innan ka ɗaya ne, ya zamo ta'alliƙin ka ɗaya ne, taujihin ka ɗaya ne, muwajaha ɗin ka ɗaya ne, ridan ka ɗaya ne, haka. Amma kowa za ka iya mu'amala da shi, amma ba dan ka sa shi a cikin zuciya ba. Yawa.
Allah ya saka da alheri.
Final murida, shi muridi kullama aikana bit tafridi shehi, duk lokacin da ya yarda shehinsa shine shehinsa, bi ma'ana matarka ita ce matarka. Ka yadda ina kwatantawa da wannan ne saboda mutum ya duba zai ga akwai alaƙa na soyayya, muƙarana. Eh, akwai alaƙa. Abin da zai sa ka auri matarka saboda so ne, abin da zai sa mata ta auri mijinta saboda so ne. To in ya zamo a cikinsu akwai ha'inci a tsakani, ba wani abin da zai ba da ma'ana.
Allah ya saka da alheri.
Final murida kullama aikana bi tafridi shehi, idan ya kadaita da kadaituwan shehinka shine shi kadai, a rafa kadaruhu, to ya san kadarinsa, wa fadaluhu, ya san fadalansa, wa qawyat mahabbatahu, soyayyarsa za ta ƙarfafa. Wata alifu, shi kuma talifi ma'ana yarda, ta'alif, abin da ake nufi talifi shine wannan da wannan sai da juna, shine ta'alif al-qulub. Huwa alwasidatu bayna shehi wal muridina, shi wannan yardan shine yake sa a samu yarda tsakanin shehi da muridi. Kaga shine ke zama tsakanin ma'aurata, soyayya ce, shine talifi, soyayya ce, shine talifi.
Amma ka faɗa wa shehinka, ya faɗa maka abu, ka nuna ka yarda, amma zuciyarka ba ka tare da shi. Ai ba a samu talifi ba. Allah kiyaye mu. Wala qadarin muhabbati, to ƙarfin muhabban ya kunu sirriyatul hal, ya samu naso halin da ake ciki. Bal itiramu sheikh, shi ganin girman shehi tawfiqun, dacewa ne. Eh, dacewa ne. Wa hidayatun, kuma shirya ne. Wa ihmalu zalika, ɗaukan wannan ba komai ba, khizlanun, taɓewa ne. Wa hukukun, sabawa ne. Eh, azaba ne. Fadawamar rabdil qalbi sheikh, mutum ya dawama soye da ke raba yake tsakaninka da zuciyar shehi, ya zamo an samu bi itikadin, ya zamo kayi itikadin, ka san cewa eh, kuna tare. Wal istidad, da istidadi ala wasfi taslimi, a siffa na miƙa wuya, wal mahabbati, da soyayya, wata hakimi, da yin hukuncin abin da ya ce a yi a yi, a bari a bari, wajibun, wajibi ne wajen muridi akan shehi. Wai kuno ya kasance fi itiqadihi, cikin itikadinsa, anna haza, wannan mazharun, shine abin da yake bayyana, huwa allazi ayyanahu alhaqu, shine ubangiji yake so, shi ake so a samu tsakanin muridi, li fadatun alaihi, saboda duk abubuwan da miji ya kwaso wajen matarsa yake kaiwa. Duk wani arzikin duniya in dai miji ya kwaso da yarda, to ya kamata yana wajen iyalinsa ne. Eh, haka abubuwan suke. Shi yasa in ka lura, Allah kiyaye. Wato in mutum ya gane Allah, zaka gane duk wani abu rabidansa muhabba ne. Asalu kulli shay'in, asalu kulli shay'in al-muhabbatu. Asalin kowane abu soyayya ne. Soyayya ne asalin komi. Eh, to ɓaciwansa yana wargaza abubuwa da yawa. Eh, ɓaciwan soyayya yana wargaza abubuwa da yawa. Allah ya kiyaye mu. Kuma yanzu misali irin Allah, irin arzikin da Allah ya wa matanmu, arzikin da Allah ya musu, ai ba irin sauran arzikin matan wasu ba ne. Ko misƙala zarrati, dan da rayuwanka da mutuwarka kwata-kwata a kanta kake tsayawa. To amma sauran ƙabiloli ba irin kyau, su arzikinsu irin na annabi na Sayyidatuna Maryam ne. Anna laki haza huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Anna laki haza, kusan haka ne. Eh, a ina kika samu wannan? Daga Allah ne. Eh, amma ba ita take zuwa ta yi fafutukan neman ba aksari. Sai yanzu da duniya ta ƙara rikicewa, sai aka ce wai namiji wai ya tsaya wasu yi sharing ɗin gida. Eh, su yi sharing ɗin gida, mata ta kawo nata, miji ma ya kawo nan shi. Kaji lalacewa. Wannan kuma duk boko ne ya shigar da wannan bala'i har ya ɗirsu cikinmu gabaki ɗaya. Abinda Allah ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna. Uskun anta wa zawjikal janna. As-sukun bi ma'ana gida kai da kai. Uskun anta wa zawjuka, ka zauna da kai da mata a cikin gidan da ka gina. Wa kula, sai aka ce, amma wajen ciyarwa kai ne.
Ku ci tare, amma waye zai kawo? Kai ne. Ku ci tare, amma kai ne mai kawowan. Kai yanda Allah ya shirya abinsa sai aka ce a canza. Bari a yi wani tsari wanda zai zamo a taimaki gida, wanda mace ko kuɗin gawa ko kuɗin ko miloniya ce, mijinta shine afkarul abidi, to shine wanda ya kamata ya ba da likafaninta, ba a kuɗinta za a ɗauka a saya ba. Wannan shine addini. To sai yanzu sai suka ce a raba gida biyu, a sai falle, ko da yake ba mu je kan na mutuwa ba, watakila shi ma hakan za a yi ko?
Ya Me yasa mafi akasarin tarbiyya ya wargaje?
Komi ya wargaje, shi ne dalili.
Saboda iyayen maza sun sake ma iyayen mata ɗauke nauyin iyayen.
Mata. Komi sun bari. Eh, kuma wannan iskanci ne ya yawaita.
Gaskiya ne, Allah saka.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Mun ce da ja kwana.
Wala yasullahu alqabdu, babu qabdu illa bi wasidatihi. Qabdu ba zai zamo ya kare ya riƙe komi ba, komi da wasidinsa ne, duna gairi, ba waninsa ba. Walau kanat duniya mamlu'atin limashahi, inda duniya gaba ɗaya suna cike da shehanai, to abin da za ka bi wannan ƙa'idan kenan ka zauna lafiya. Duniyar gaba ɗaya kowa Shehu ne, kamar zamaninmu na Izala. Eh, kowa Shehu ne.
Ya ƙara lafiya.
Eh, ne babu wani abin nan. To shehanan duk yawansu, to ka kalli matar kaɗai ce kawai. Shi ne mijin aurenka, shi ne kawai. Sai ka san alherinsa daga wajenka Allah yake, ka san komi, ko da wani abu ya samu ta wani guri, ba shi ne wajibinka ba, don kyautatawanka wani abu ne daban. Shi kyautatawa ba rigula ba ne. Eh, ba rigula ba ne. Babu wanda za a ce don yana taimako a ce a dole sai ya yi kowane lokaci. Amma mutumin da yake abin da yake kansa ne yake bayarwa, an san yana kansa. Me ya wahalan aure ne? Ai wahalan aure yau da gobe ne. Shi ne wahalan aure, yau da gobe ne. Amma 'yan iskan da suke duniya, ai su in dai wannan ne, in mata ne damuwarsu, to kullum suna tare da su. Haka ne. To wannan kuma ba sharan tsintsiya ne, ba mene taron tsintsiya ne ba shara ba. Allah ya kiyaye. Wa qala Shaykh Zainuddin al-Khawafi radiyallahu ta'ala anhu, kad warada fi ba'd al-hadisi, ya zo cikin ba'din hadisai, alama asbatuhu al-mashayikh, akan abin da shehanai suka tabbatar fi kutubihim, cikin littattafansu, anna sheha, shi shehi, fi qaumihi, a cikin mutanensa, kan nabi fi ummatihi, kamar lokacin da annabi ke cikin al'ummansa ne. Shehi haka yake cikin mutanensa, ma dama an samu wannan tarbi din. Eh, saboda ai shi na'ibi ne na manzo Allah, saboda haka zai isar da aiki ne wa na annabi. Eh, haka abubuwan yake. Fala budda lil muridi, babu makawa ga maridi an yi tawajja ila shaykhi, ya fuskanci shehinsa, ya rubidu qalbuhu ma'ahu, ya ratayar da zuciyarsa, ya ɗaure zuciyarsa tare da na shehinsa. Wa ya taƙidu, ya ƙudurce annal faida, kwaranye, la ya ji baya zuwa illa bai wasidati, sai ta hannunsa. Ya san ba wani abin da zai zo sai ta hannunsa. Eh, saboda duk rabon daga hadaran sayyidul wujudi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa in kana al-awliya kullum hadina, ko da waliyai dukkan sun kasance masu shiryayyu ne, mutadina, masu shirarwa, ya taqiduhum kulluhum, da ka kudurce ka yarda dukkan su mutanen kirki ne. Waye da ulahum kulluhum, Da ka roƙe, da ka kira su dukkansu, walakin sai dai istidadi la khasu, istidadin su keɓancece, wasu ba istidadi khasun, wato istidadin shi shehinka a kadaice ke, wastifadatu istifadansa ya kunu min shehihi wahdahu, yana zuwa ne daga shehinsa shi kadai. Wai alam yana sane annan istidadi min shehi, yin istidadinsa daga wajen shehinsa huwa istidaduhu minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake samu daga wajen shehi to daga wajen hadarin manzan Allah ne yake samu. Ko li'annahu naibun, domin shine naibin. In mutum ya yadda an bai gane ba, mijin mutum, kai mai gida, kai aka ɗora maka ciyarwa, kai ne a kanka ciyarwan yake, saboda arzikin a hannunka yake. Haka abin yake, kai ne arzikin a hannunka yake.
Za ka isa wani.
Kuma Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, babu wata dabba allati tadubbu ala al-ardi illa ala Allahi rizquha. Allah ya alƙawarin shi zai ciyar da ita. Amma arzikin duk kowane irin arziki, in mutum ya natsu sai ka gwauro ba ya iya ciyar da kansa so uku.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Amma mutum abincin matarka ita kaɗai ₦1,000 in ka ba matarka, sai Allah ya sa masa albarkan da mutane 10 da su ci abinci. Amma kai kaɗai in ka ci abinci ₦1,000 ba za ka ƙoshi ba.
Gaskiya ne.
Sai ka duba ta ina ne abin yake faruwa haka. Shin ka san daga Allah ne? Ka san daga Allah ne? Kuma daga wani hadara ne yake zuwa? Duk nama anal Qasim wallahu wal mudi. Allah shine mai rabawa, Allah shine mai bayarwa, amma manzo Allah shine ke rabawa. To wannan rabon daga kan Qasimu Sayyidul Wujudi, to shine yake rarraba da kowa, amma Allah shi yake bayarwa. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah, amma ana al-qasim war rasul wal mudi. Inama ana al-qasim wal Allahu wal mudi. Haka zirin abin ke zuwa, yake zuwa jikin kowa, kowa da yadda ake bashi irin arzikinsa. Idan a gidanka kana da ya, kana da mata, arzikin gidanka ya ƙaru. Domin in kai kaɗai ne singul ɗinka, in ka yi mata, in Allah bai kawo arzikin ta hannunka ba, to zai kawo arzikin in ɗaukan adashinka bai yi ba, to sai Allah turo adashin matarka ya shigo hannunka, sai ka haɗa kai musu ce ba ne. Kai kana ganin kai ne kanka a buɗe, duk daga tsarin Allah ne. Daga ɗaya sai wata rana ɗanka, sai arzikin gidan ya ƙara ƙaruwa, saboda an ƙara ma arziki, domin Allah ya alƙawarin sai ya ciyar. To arzikin in ya sake dawowa sai ka ga gashi nan, in yau ba yau Allah ya ƙadarta yau ba ranar ba za a baka kuɗi ba, sai a ba da na matarka. In Allah bai ce in yau ba kai ne da kuɗi ba, gobe matarka ba ita ce shi ba, ɗanka, sai a ba da arzikin da za a ciyar, sai fito shine sai a haɗu waje ɗaya sai a yi aikin.
Allah ƙara mana
Haka abubuwan suke. To idan mutum ya kasa fahimtan haka, to labudda to ba zai fahimci Allah ba. Eh, bayan da zai yi fahimci Allah sai ya tafi da wannan.
To ashe labudda baya zuwa da wa sai da wannan wasiɗa. To daga nan kuma ya zamo li'annahu na'ibun, shi na'ibin manzo Allah ne. Wa huwa min lahqi subhanahu wata'ala jalla ismuhu, shine ya zo daga faɗin Ubangiji wanda sunansa ya ɗaukaka, ce sunnatullahi, sunnan Allah, allati qad khalat, wanda ta shuɗe, min qabl, walan tajid li sunnatillahi tabdila. Allah baya canza, eh, baya canza sunansa. Duk abin da ka ganin nan haka aka zo da shi tuntuni, min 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 ila har gobe. Wa qala Shehu tariq, Shehu tariqa ya ce a jami'u baina shari'ati wal haqiqati, wanda ya hada tsakanin shari'a da haƙiƙa shine Sayyidi Muktar Lukunti radiyallahu ta'ala anhu. Lama ila, lokacin da aka tambaye shi, hal ya hullu bi iradatil muridi, shin muridi yana saukar da iradansa an ya zura salihina, ya ziyarci salihai, al'ayaan wal amwat, rayayyu da matattu, au ahaduma, ko kuma rayayyu banda matattu fakat. Sai ce annahu idza kanat ziyaratuhu, idan ziyaran wannan ka zo ziyaran salihai, ragabatuhu an shekhihi, wato kana kwaɗayin wani abu ne ka bar shehinka, ka gani ziyartul madadin dai, kana neman za ka ziyarce shi, amma kana neman ka samu wani abin da babu a wajen shehinka, an ragabatuhu kenan. Au itiqaran lahu, ko walakantawa, kana ganin ai bai kai ba, ai shi bai kai yanda ake nufi ba. Misali, fazalika, wannan mimma khullu bi iradati, wannan yana ɓatar da iradansa, wai kunu sababan li hirmanihi, duk abin da kake nema ba za ka samu ba. Eh, ba za ka samu yardan Allah ta nan hanyar ba. Wa adami intifa'i bi jami'ihim, rashin amfanuwa da dukkansu, ba wanda zai, ba za ka amfana lale zaidun wa lale amrin, babu. Anahu lianna ma jaza ala mislin, duk abin da aka halatta wa misali ya juzu ala masilatin, ya kamata mu masalan sama ya zama haka. Bal law ra'ahu ala ma'asiyatin, da za ka ga shehinka a sabo, fana ƙasa zalika min niyyati, sai ka ci kai, to gaskiya yadda nake ɗaukan sannan ba haka ba ne. Wannan kawai, eh, wai itikadi, kaga baka ganin, kai dai kana mu'amala da shi ne, amma gaskiya baka ganin girman shi. To lakana zalika sababan, to wannan zai zamo sababi li halakatihi, halakan shi muridin. Wannan shine maganan da muka yi a baya. In za ka so shehi ko waliyi ko muradu, to ka so shi mujarradinsa, kar ka so shi dan wani karamansa, iliminsa, sirrinsa, saboda shi ba ma'asumi ba ne, zai iya sabon Allah. To idan ka ga ya saba wa Allah a wannan halin, ka yadda shi dai har yanzu walittakan tana tare da shi. Har yanzu walittakan tana tare da shi. In ka cire walittakan ka ce ka zubar, sai Allah ya ce ya zubar da kai. Shine man wala li waliyan li ajali annahu wali, wanda ka jibanci lamarin wali na saboda kana ganin shi wali ne, istafaituhu, na zaɓe ka, wata khastu waliya, na riƙe shi, shi ma ya zama wali. Kaga akasinsa man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Domin in ka ce za ka yi gaba da waliyin Allah, zai ce kuma zai yaƙe ka. Eh, ya ma ya ce ka shiryo da kayan faɗanka ku haɗu a magama. Eh, kama nasu ala zalika, kamar yadda duk Jami'al mashayikh as-salaf, dukkan shehunan da suka wuce sun tabbatar da haka. Kar ka kalli shehinka da ya saba wa Allah, shi ba annabi ba ne, zai iya sabawa. Kar ka kalle shi da haka. In ka kalle shi, to wannan shine aka cukunkuna, sai aka yi ta dukan 'yan ɗariƙan da irin wannan kalmomin, sai kawai sai kokonto ya dinga ruwa, ya dinga jan iska mai yana ta wahalar da mai kayan kara, amma bai gane shin akwai wani waliyi ma'asumi babu shi. Saboda haka laifinka in dai ka so shi don zatin Allah, laifinka ba shi ne yake fitar da shi daga bai zama waliyin Allah ba. A ka so shi mujarradi saboda zatin Allah kawai. Ka cire karamansa, ka cire iliminsa, ka cire asararunsa, ka cire wani capacity nasa, a ka kalle shi mujarradin mutum ne, ka so shi don Allah, shikenan. Shikenan. Allah ya kiyaye. Wattafaqu alayhi, kuma dukkan waliyai, duk mashayihu salafu sun yi ittifaki akan haka. Wajarrab fasaha, ka jaraba kuma zaka ga haka abin yake. Inta walaysa lazi jidalin, babu ga mutumin da yake da jidali wa husumatin da husuma ta masu bi kauli, ka yi riko da maganansu. Wa amma ala waje tawasuli, amma ta fuskan sadarwa, wa ɗalabul hairi da neman alhairi, fala ƙa'ilan, ba wanda zai faɗa bi man'in zalika. Wa ma ala waje tawasil, sauran shehana ka neme su don sadarwa, su ce maka wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, to wannan ka shiga su baka labari ya za ka yi ka sadu da su. Wa talabul hairi, neman alhairi duk ba hana ka ba. Dan ka karɓi ɗariƙan Tijjaniya ba za ce ba za ka yi mu'amala da wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ba haka ba ne. Wannan ana kiyaye maka ne saboda baka san ainihin sirrin karatun ba. Eh, ɗalabul madadi ake nufi a yanki, ba mu'amala da kai da wancan shine ba yadda ba. Ai har kafiri kana mu'amala da shi a duniyanci kuma ana amfana. To ya za ya ce ka yi mu'amala da kafiri kuma an yarda, amma ka yi mu'amala da musulmi a ce ba yarda ba? Ai ba haka ba ne, mu'amala ce wannan. Duk ana yi, a nema alhairi, a yi maka, a baka wani sirri ka yi, duk za ka iya yi. Duk za ka iya yi, amma wani iri abin da ake so in an baka wani abun sai ka zo ka nema ya shi shehin ya baka izini, ka cancanta ka yi wannan, ka yi, a baka cancanta ba ka bar shi, shi ne gaskiya. Wala annahu yadurru bihi, babu wanda zai cutar da shi. Wa inna ma zalika, wannan ya kasance min almuhdathatil qarni tasi, abin da ya faru aka fara raba shehi a ce kar wani ya karɓo wani abu a wajen wani, ƙarni na tara ne aka fara amfani da shi. Ƙarni na tara, kaga hijira na da shekara 900 kenan. Eh, aka saboda an gane malamai sun karanta, ba malamai sun karanta, ba wanda zai iya maka bayanin abubuwa. Yanzu misali zamanin manzala farillan alwala nawa ne? A zamanin manzala farillan alwala nawa ne? A karance.
Ya aka yi ya ƙaru ya zama bakwai? Hmm?
Na hadisi ne ya
Shi kenan. To zamanin waye? Ya zama huɗu. Ai sai ka duba, ai sallu kama ra'aytumuni usalli ne. Farillan sallah nawa ne? Fara'ilul wudu'i sab'un jariya, wa qila fiha annaha samaniya, wa qila sittun inda babin nasi, wa qila hamsin inda zil qiyasi. Shin a zamanin annabi ne? Baya ne. A zamanin mazala sallah sallu kama ra'aytumuni usalli ne. A aikin haji huzu anni manasikakum. Sai aka zo aka raba. To meye wannan? Manzala ya yi alola sau ɗaya, ya yi alola sau biyu, ya yi sau uku. Wane ne farilla? Kun fahimci abin da ke nufi? Saboda haka daga baya ne aka kalli abin. Amma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka je ruwaya a cikin Muwatta Malik da saura hadisai, zaka ji ya ce nan yi muku sallah irin wanda na ga annabi yake, irin wanda ya ce. To wanda bai yi sallah irin wannan ba, to bai yi irin wanda. Ka duba za ka ga riwayan daban-daban ne. Wannan sahabin ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, kuma duka akwai bambanci. Kuma kowa ya ce maka irin yanda annabi ya yi kenan. Saboda a lokacin duk kowa kallon annabi kawai yake. Ku kalle ni zan yi, ku kalle ni zan yi. Sallu kama ka gani? To daga nan ne aka cire me farilla, me sunna, me mustahabi, me mandubi, me mubtilatu, me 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 me. Wannan daga baya aka zo aka rarraba. Amma a zamanin manzala, amma an yi sallah a gaban manzala, da ya yi sallah ya sallah ya ce irji fa salli fa innaka lan tusalli, ko ma ka sake yin sallah ba kai sallah ba. Sai sake kaf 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 yayi yadda ya manzala ce irji fa salli fa innaka lan tusalli, ko ma ka sake yin sallah ba kai sallah ba. Sai ya ce manzala ya rasulullahi irin wannan na iya kenan. Sai ce to ka tashi ka yi haka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai ce lau mata haza la mata ala ghairil Islami, da ya mutu da irin wannan sallan to ba a cikin addini ya mutu ba. So irin wannan dole kaga sai an auna a gani, sai a ce to farilla shine kaza, sunna shine kaza, mustahabi shine kaza. Wannan duk daga baya aka rarraba, aka rarraba, aka ƙure ma abin. Kowane abin aka ɗauka sai an mar tiyata. Manzala ya taɓa yin sallah jalsatul istira. Manzala ya yi sallah in ya yi sujudi da ya zauna, sai bayan yana da shekara 60 da ya fara yin wannan sallah. Jalsatul istira. Me yasa? To shin dole sai kowa ya yi? Kaga aikin ne bai zo ba, a manzo Allah yana nunawa ne in ka gaji, in shekaru ya kai ka wannan level, to kana samun gajiya, nauyi yana yawa, to sai ka zauna ka ɗan huta ka miƙe. Amma haka manzo Allah ya ce, gani aka yi shekarun aka duba.
Misali, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola, zai iya yin kiss wa matansa. Kai ma tunda sunna annabi ne sai kai. Haka ne ai. Shi yasa sai da Aisha ta ce, ayyukum malaka irbuhu mislu rasulullah. Waye ya mallaki kansa kamar annabi? To gashi kuma suna ne. Manzo Allah zai zo ɗakin sai da a Fadimatu Zahra ya zauna a kan gadon sai da Sayyidatuna Fadima tana hannun da hagu, sai na Aliyu yana hannun dama, ya zauna a tsakaninsu. Suna ne. Irin wa'innan abubuwan suna nan gabaki ɗaya, to sai an duba, sai an yi masa tiyata, sai a ce to wannan matsayinsa kaza kenan, wannan matsayinsa kaza kenan, a level kaza kaza ne. An zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya yi kis da matansa da watan azumi, manzo Allah ya ce ya sake azumin. Wani kuma aka zo da shi ya yi kis da matansa, manzo Allah ya ce ba komai. Duk kuma kis yayi, duk kis ne. Sai aka duba aka ga wannan yana da ƙarancin shekaru, saboda haka akwai gariza na sha'awa a jikinsa. Wannan kuma sha'awan ya fita, yana da yawan shekaru, ba sha'awan a jikinsa. To dole akwai mawazin, ba bugu ɗaya kawai ake wa, an yi dukan 'ya'yan kaɗanya kenan, da mace da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba duk ya faɗo. To irin wannan ba zai yiwu ba haka. Saboda haka shari'an komi yana zuwa ne in aka duba sai a ga to ai lokaci kaza mun Allah akan kaza yi, a shekara kaza kuma yi, a lokaci kaza akan kaza ne. Shi aka samu nasu, aka samu mansuhu. Duk irin wayannan. Kuma dole in kai ba malami ba ne, to ina ka shiga, da wa kai mu'amala ka sani? Baka sani ba, kuma baka san baka sani ba, sai kuma ka fito a siffan masu sani, kaga ka halaka, ka halakar. Allah ya kiyaye mu. Wannan a ƙarni na 700 aka samu wannan, hina kasuratu da'awa, saboda da'awa ya yawaita, kowa ya faɗi irin abin da yake nufi. Wagalibal harri wa amal bala'u, komi ya rikice, bala'i ya yawaita, wa kasuratil bid'i, bid'a ya yawaita, wanta sharal fasadu, barna ya shi yasa aka fara tacewa. Ce to tunda wannan zamanin na da'awa ne, ga bala'i ga abubuwa ya faru, to a kiyaye kar wani ka zo mana da ko meye kake da shi na ɗariƙa a hanyar da ake, ba za mu yarda da shi ba, za mu barka sai an tace. Ai in ka duba Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa da Shehu Usman bin Fodiyo da ya zo zai rusa, da ya kalli saboda a lokacin Hausawa addininsu bori ne, addinin Hausa bori ne. Duk ko ina, duk mun tsinci sauran guraben gidan bori a layinmu Isiyaku gwamna ma akwai. Yanzu kuma an ka tambayi mutum wane ne dan bori, wani ma bai sani ba. Kamar Allah bai taɓa halittansu ba. Sai tarihi ne za a gaya maka ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake. To a irin wannan, Idan abubuwa suka zo, sai suka zo da irin wannan bautan aljanu da tsawarwara ne ko wane ne wane ne wane, ga sunan ne aljanu irin wannan bautan. To ai Shehu Usman bin Fodiyo ba shi ya kawo addinin musulunci Najeriya ba, a tajadidi aka ce, tajadidi ma'ana akwai addinin amma wasa ya shiga. Shi yasa za ka ga ya suna wai hima da bidi'a, sai ka ji ya ce bidi'a kaza, bidi'a kaza, bidi'a kaza, bidi'a kaza, bidi'a, saboda a dawo da hankalin matafiya. In aka dawo sai a shirya kuma a faɗai abin da za a yi yayi. Haka abin yake. In komi ya lalace, to bayan da za ka yi, in dai za ka yi gyara, to duk wanda kake ganin an haɗa mai kyau da mara kyau, duk za ka buge shi ne da suna ɗaya. Sai hankali ya dawo, sai a tace, sai a cire maka asalin ga yadda abin yake. Haka abubuwan yake. Yanzu in aka zo ana zanga-zanga, ana sanin masu laifi da marasa laifi ne? Ba kamewa ake gaba ki ɗaya muskuri ba, sai an je a tace. Ai haka ne. To haka addinin Allah ma yake. Daga baya tukuna sai a ce to wane wane, sai a ce to wane an kama shi da kaya. Kaga wanda aka kama shi da kayan sata bai kai hukuncinsa ba iri ɗaya da wanda ba a kama shi ba ne da kayan sata. To haka abubuwan yake. Amma karin farko duka ɗaya za muku, kowa sai ya ji a jikinsa. Wata kufi tunan tallatu sibanna lazina zalamu minkum hasatan. Sai a muku duka ɗaya tukuna kafin a zo a rarraba. Kowa bayan yadda ku tukuna sai fara a nemi gafara. Allah ya kiyaye. To haka abubuwan yake tafiya a cikin addini ma. La'anna naqul, muna cewa annahu radiyallahu ta'ala anhu qala fi ghairi hadha al-mahalli, ya faɗa ba wannan muhallin ba. Wal atrahu baina yadi shekhi fidani, masu jefarwa a gaban shehi wajen suka, wal maqamu bi haisu la tamliku ma'ahu nafsan, ta gurin da ba su iya mallakan kansu ba, wala malan ko dukiya, fil bid'i wal ikhtitami, farko da ƙarshe, wa husn taluqi bihi, da kyan kyakkyawar rataya da shi, fil hammi, cikin bakin ciki, wal ihtimami, da damuwa, wal istighna bihi, da wadatuwa da shi, an jami'il anami, daga dukan talikai. Wa fi hazal mahal, a wannan gurin, maktuban, an rubuta, hatta tara anna Allah lam yakhlu ghayrahu fi waqtika, har zaka ga anna Allah lam yakhlu ghayrahu, ba wanda aka halitta waninsa a cikin lokacinka. Wani ƙulu aidan, muna cewa inna tawasul fillahi, ka sadar da mutane da Allah, wafin rahimi, ka sadar da mutane cikin jinƙai, mimma a jabal muslimuna ala wujubi, wajibi ne akan duk musulmi a tabbatar da shi. Wata alumi, a sanar, wastima'in, da jiyar da wa'azi, wa nahwihuma, da makamancinsa, min alhairi, na daga cikin aikin alhairi. Wa shehana radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bihi, shehun mu Allah ya da shi, lam yanha ahli dariqati, bai hana ma'abuta ɗariƙansa an shay'in mimma zakara, daga duk abin da aka hana aka faɗa ba. A ba hana ka ba, ba hana ka ziyaran wani shehi ba sai saboda wannan dalili. Wayanna ma nahahum, ya hana su ne an ziyaratul ma'lumati, ziyara wanda yake sane, bil maqasidil ma'lumi, ka je kana neman abin da babu a wajen Shehu Tijjani kuma akwai, kaga kamar ƙarya kenan, kace babu.
Tunda baka sani ba, kai baka san akwai ba, dan baka karanta ka san akwai ba, kuma babu abin da aka ɗage masa, komi an bashi. Ne? To in ba a hana ka ka je ka nema ba. Fa huwa wa shehul mutari, da shi wa shehul mutari, Shehul Muhtar Kunti, kaga shi baƙadiri ne. Shehu Muhtar Kunti baƙadiri ne. Sun zamanin su waje ɗaya ne da Shehu Tijjani. Wa gairihima, da wani su mina shuhi daga cikin shehunai radiyallahu ta'ala ajmaina majma'una ala man'in min tilka ziyarati, an hana duk wannan ziyara. Ka je ziyarar madadi an haramta. Eh, sun yi jima'i akan haka. Wai za ta ƙarara haza, idan ka san wannan, fala ya tawajjuhu hadha kalam, ba gurin da za ka wajantar da wannan magana illa alaman amma, sai wajen wanda abin ya game mina shuhi, daga cikin shehunai, man umma kana, shine a hana su abin da ya kasance min muridina, daga muridai as-sadiqina, masu gaskiyar manufa, almujiddina almuhaiminina min ziyarati gairi shehi, wato sadiƙai masu ƙoƙari wanda suka san abin da ake nufi. Kar ka je ziyarar madadi, amma ka je ziyara saboda zatin Allah, ko ina ne an yarda. To ka san me ziyarar madadin? Rashin sanin shi yasa aka dakatar da kai. Eh, sai aka ce an hana, an hana saboda irin shiga, ka shiga abin da baka san shin ba, za ka iya ɓatawa da Allah akan manufan tafiya. Wa min huduri majalisin min shehihi, da zuwa majalisin shehin, wa min sima'i kalami, da jin hallutiyati, kaman shehanan hallutiya, wa amsalihim, da irinsu, an samu waɗansu wanda aka samu irin wannan bala'in a wajensu da yawa. Ƙala Arif billahi ta'ala, Arif masanin Allah ya faɗa shine Shehu Ahmad Dardiri fi Tuhfatul Ikhwan, wal khilafu hilafa fi ba'd al adabi ahli al irfan, cikin ba'din ladabi na masana Allah, fal adaba ladabi allati tudlabu min al muridi, wanda ake nema daga wajen muridi, fi haƙƙin shehi, a haƙƙin shehinsa, aujabaha, mafi girmansa, wajibcinsa, ta'zimahu, girmama shehin, wa tawqirahu, buwayantar da lamarinsa, zahiran wa badinan, zahiri da badini, ila na ƙala, har ya ce wata qadimu ala gairihi, gabatar da shi akan waninsa, wa adamul iltija'i li gairi, kar ka fake da waninsa, minas salihin, daga cikin salihai, kaga ka koma wajen su. Wannan Imamu Dardiri ne yake faɗa. Wala yazuru waliyan, ba za ka ziyarci wani waliyi ba, min ahlil asari, na zamaninsa, wala salihan, ko wani salihi, Allahumma illa bi izini, sai in shi ya ce maka je ka. Saboda ya tate shi, ya san makamin, ya san irin abin, kai kuma baka sani ba. Tunda baka sani ba, to ai in aka barka aka baka dama za shiga garari. Wala yaduru majalisi gairi shehi, kar ya zo gurin da ba majalisin shehinsa ba, wala yasma'u min siwa, kar ya ji daga waninsa, hatta ya timma saƙaihu min ma'i sirri shehi, sai an shayar da shi ya sha saƙayahu, a shayar da shi min ma'i sirrin shehi, wato ya san abin da ake nufi, ko da an sake ka ba komai, an san ko ina ka je ka fahimci abin da ake nufi. To wannan shine asalin abin. To in baka sani ba fa, ya kamata ka yi?
Ba za ka yi ba. Wa khadabi bi haza as-sadiqina, ina magana ne da siddiqai, almujidi da almuhaimin. La kullu man talaka zikira, ba kawai daga ka karɓi zikiri ba, ba da shi nake magana ba. Bai ƙasar tabaruki, ka karɓa wuridi a wajen mutum dan tabaruku, ka karanta dan ka samu tabaruki, wannan ba shi nake nufi ba. Wa man arada min al-mashahi, duk wanda yake nufi daga cikin shehunai, ƙasar kullum man laqinahu, wato takaita dukkan wannan lakanta masa zikiri alai, fa huwa mukhdiun, yayi kuskure. Wa ya'lamu bizalika, yana sanarwa annahu laysa bi shay'in fi tariqillahi. Duk wanda na faɗa masa to a cikin hanyar Allah dai to bai shiga ba, dole kawai yayi kuskure. Inta in kulta, idan ka ce kare ta masaka ba'dul qasirina fil ilmi, a to ai masu karɓan dariƙan mafiya yawa ba su da ilimi, aw fahimin, ko ba su da fahimta, aw fihi ma, ko duka ma ba ilimin ba fahimta, aw ba'dul hasadatu almuradatu, ko kuma shashin su ma wasu masu hasada ne, allazina yunkiruna hasadan, wanda suke yin inkari saboda hasada, wainadan, da tashin karan hanci, bai kauli la kullu man talaka zikira, ai na ce muku la kullu man talaka zikira alaihi, ba ina nufin wanda ya karɓi zikiri ba bi ƙasa da tabaruki, dan ya yi wani abu dan neman albarka. Na karanta irin wannan, na sa ba irin haka ba. Wa man arada, da wanda ake nufin min al-ashahi, daga cikin shehanai, ila har zuwa ƙarshe. Alhamdulillah, idan mutum yana bin wannan karatu, in dai yana bi, in yana fahimta, an tsefe ma duk abin da za a tsefe ma. Ya rage wa mutum, in kai ba malami ba ne, kai taka tsantsan. Yawwa, Allah kiyaye, Allah ba mu nasara.
Na ja kwana.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا آله قدر مدار الذين صلاة تملأ ولا زلا ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد يا عدد ما في علمك يا واحد يا أحد.
Amin, amin, amin shi. Amin, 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 amin shi.
سبحان ربك رب العزة.
Amin shi. Amin.
الحمد لله.
Allah ja kwana.
الفاتحة. الحمد لله.